Well, I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru ko shakka babu ya bayyana cewa
I know he's only 17. I know this is only the beginning.
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Alhamis, 30 ga watan Afrilun shekara ta 2026 miladiya. Barkanmu da wannan rana. Ana iya cewar yanzu an kammala wasanni zagaye na farko a gasar cin kofin zakaru, wasannin kusa da na ƙarshe ko shakka babu. Tunda kaga Arsenal ta tunkari Atletico Madrid kuma an kammala wasan 1-1. An sulhunta ne, kunnen doki aka tashi ko shakka babu tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyin guda biyu. Yanzu fi sabilillahi in ban da jarabawa ba, ta ya za a yi mu kalli karawar Bayern Munich da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ranar Talata? Ranar Laraba mu zo mu kalli irin ƙwallon da Arsenal suka buga da Atletico. Jarabawa mu kenan. Babu yacce muka iya, haka za mu ci gaba da haƙuri. Mako mai zuwa kan ma sai sun buga kafin Bayern da ƙungiyar ta PSG su sake curewa a filin wasa na Allianz Arena. Ƙwarai ku da gaske, amma zance na gaskiya shine tabbas wannan wasan an buga shi kuma kamar da ka sani an kammala shi 1-1 tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyin guda biyu. Bayan da muka iya, kamar yadda muka saba, haka nan za mu yi sharhi kan wannan kara tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyin guda biyu ko shakka babu a gasar ta cin kofin zakaru. Babu yadda muka iya mana, akwai yadda muka iya ai za mu tattara shi mu jefar. A'a, ba mu isa ba da Allah, ba wannan irin ƙwallon da suka buga sai ka ce wani wai menene, haba da Allah. Kai, bayan nan muna ɗauke da bayanai daga sassa daban-daban ƙwarai da gaske a duniyar ƙwallon ƙafa, musamman sansanin Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona har ma da Manchester United. Ba a raba su da labari, maganar gaskiya kenan. Ba a taɓa raba su da mene labari ko shakka babu. Sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid bayani kan raunin ɗan wasa Eder Militao wanda ya sauya fasalin kasuwar musanyar ɗan wasa da ke zuwa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Muna ɗauke da kalaman Jose Mourinho, tsohon mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, wanda yanzu ake ta hasashen cewar shi ne zai karɓi aikin horar da ƙungiyar a ƙarshen kakar wasa ta bana. Za mu ji dukkan waɗannan bayanai a sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Kazalika a birnin Barcelona tabbas akwai jerin bayanai musamman kan 'yan wasa da suka dawo daga ɗakin jinya suka kama atisaye a cikin sansanin ƙungiyar. Za ka ji wannan bayani dalla-dalla a cikin wannan faifan bidiyo insha Allahu. Kazalika za ka ji yadda ƙungiyar ta Barcelona ta shiga tattauna da hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Sifaniya dangane da ɗaga kofin gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Sifaniya. Sansanin Manchester United bayani ne kan makomar mai horaswa Michael Carrick a cikin sansanin ƙungiyar ta Manchester United da ma bayanin da ya shafi kasuwar musanyar 'yan wasa musamman tsakiyar filinsu har da kaftin ɗin ƙungiyar Bruno Fernandes, duk akwai bayani a kansa. A sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool akwai bayani kan ɗan wasan ta na gaba mashahuri wanda yake shirin barin ƙungiyar a kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa, Mohamed Salah, wanda ka sani ya samu rauni. Shin ya dawo ne ko a'a zai iya tunkarar karawansu da Man U ko yaushe ne ɗan wasa Mohamed Salah zai dawo? Za ka ji wannan bayani a cikin wannan faifan bidiyo insha Allah. To, a daidai wannan gabar kamar yadda muka saba karawar Arsenal da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid da kansa za mu faru. Ƙwarai ku da gaske. Alhaji Aliyu Sale Mahuta ya turo saƙonsa ya sayi ƙwallayen ma gabaki ɗaya na Atletico da na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a daidai wannan gabar. To sai dai mu yi godiya. Eh, muna godiya 100% a daidai wannan lokaci. Zakin kurra da kansa. Eh, zaki ne shi kaɗai ya kururuwa. Ya ihu, kaga ku dole a watse. To an watse a daidai wannan gabar amma ba su sun fita a gasar cin kofin zakaru. Wannan kara tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da Atletico Madrid wasa ne wanda ana iya cewar bai yi munin da muka yi tsammani ba. Amma ga ma gaskiya, in ka tuna wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern suka buga da PSG a ranar Talata, sai ka ɗauki wannan wasan a matsayin kamar wani wasan kusa da na ƙarshe ne a gasar cin kofin Europa. Billahi lazi na ga maka hayaniya ne kawai a cikin ta, hauragiya kame kame, wallahi na gama. Muna kallon wasan da babbana, shi da kansa ya ce wai dukkan harban ta mati take. Nace to kaji wata Hausar da ban taɓa ji ba ba. Wai harban ta mati, nace ikon Allah. To kaji wani sabon bayani a daidai wannan gabar. Amma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid a daidai wannan lokaci ƙungiya ce wacce sai da aka dawo hutun rabin lokaci ta ɗauki aniyar buga ƙwallo a cikin wannan wasa ko shakka babu. Duk da tun ma kafin a fara wasan, tun kafin a fara wasan Arsenal ta rubuta takardar ƙorafi ta danƙa shi hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Turai UEFA dangane da yanayin yadda ta samu filin wasa na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid. Ciyawa ya yi tsayi kuma an ba da ruwa sosai wa filin. Su shine ƙorafin su.
Na ce ya kamata hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Turai ta ɗauki mataki kan al'amarin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid. Maganar gaskiya, Barcelona sun yi wannan ƙorafin. Yanzu ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal sun yi wannan ƙorafin su ma na yadda yanayin filin wasa na Wanda Metropolitano ya kasance lokacin da suka dangana domin tunkarar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid. Ya kamata ya wani abu akan wannan lamarin, abin ya fara yawa gaskiya. Abin ya fara yawa. Kuma abin da yake bani mamaki shine ai akwai mutane wanda suke zuwa filin wasa su binciki filin wasan, ma'aikatan hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Turai, kafin farkon kowane wasa. Ba sa ganin irin wannan abin ne, ba sa sa a gyara ne? Ni shine abin da yake bani mamaki a daidai wannan lokaci. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, maganar gaskiya shine ta taka rawa a mintuna 45 na farko na wannan wasan. Ƙwarai kuwa, Atletico sun zo da zafin su farko farko, suna ƙoƙari na ganin sun zira ƙwallo a farkon wannan wasa tun kafin riga ta jike. Ƙwarai ku da gaske. Kuma ga magoya bayan su sun taso 'yan wasan Arsenal a gaba, duk taɓa ƙwallon su ihu suke, suna ƙoƙarin ba da cikakkiyar goyon baya wa tawagar 'yan wasan su ƙwarai da gaske na ƙungiyar ta Atletico Madrid. Amma a hankali Arsenal ta karɓi wasan, ta riƙe wasan gabaki ɗaya, ta mamaye wasan dukansa, ta mai da shi nata. A lokacin da Victor Gyökeres ya zira wannan bugun da sai mai tsaron gida, tabbas Arsenal ta cancanci zira wannan ƙwallon a wannan wurin, la'akari da yadda ta tafiyar da wasan daga farkon wasan zuwa wannan lokacin. Duk da fa ni a nawa ganin wannan ba bugun da kai sai mai tsaron gida ba ne, maganar gaskiya. Ƙwallon farko da aka ba Arsenal ba, me yasa nake maka haka? Karawar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da Atletico Madrid a wannan filin wasa na Wanda Metropolitano an yi wa Dani Olmo wannan abin. Ba a ba da bugun da kai sai mai tsaron gida ba. Saboda ana ganin kamar ta yi sauƙi ne, ta ɗan yi arha ne a ce an ba da bugun da kai sai mai tsaron gida akan irin wannan abin. Na yadda hannun ɗan wasa Hanko ya fito, ko menene sunan shi, ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid da ya ja bugun da kai sai mai tsaron gidan na farko. Hannunsa ya fito, na yadda. Hannunsa ya fito don fitowa ya fito, amma kuma turin da ya yi ta kai a ce Gyökeres ya faɗi. Gyökeres ya yi dabara wannan wurin. Dama kuma ƙwallon ma gabaki ɗayanta dabara ne, in ka san yadda za ka yi amfani da jikinka musamman a irin waɗannan wurare masu haɗari. Amma irin abin da Dani Olmo yake na shi ma irin sa yayi, aka kayar da shi a wannan wurin, aka ba da bugun da kai sai mai tsaron gida. Ba kawai ce ba bayar ba kai shi ne Dani Olmo. Ka san me? Maganar gaskiya, na fara yarda da magoya bayan Barcelona bayanin da suke na cewar a kodayaushe alƙalan wasa hukunce-hukunce da suke yanke musu daban ne da na kowa. Allah, na fara yarda. Saboda la'akari da irin waɗannan ababen, tabbas haka bayani ke, tun da gashi mun gani a wasan sa yi. Ba ba da bugun da kai sai mai tsaron gida ba. Ga wannan wurin kuma an yi, an ba da bugun da kai sai mai tsaron gida karawar Arsenal da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid ɗin a daidai wannan lokaci. Bayani na gaskiya shine, kamar yadda na ga maka, ni a nawa ganin ba bugun da kai sai mai tsaron gida ba ne, amma an bayar, kuma ɗan wasa Victor Gyökeres ya zura wannan ƙwallo a raga. Ko shakka babu ya yi aikinsa kamar yadda ya kamata, tunda dama ce samu daga shi sai mai tsaron gida. Da aka je hutun rabin lokaci aka dawo, ita kuma Atletico a nan ne ta farfaɗo, ta yi ƙoƙarin gina kanta a cikin wasan har ta samu damarmakin zira ƙwallo daban-daban da ta yi ta asararsu. Sun yi ta ƙoƙarin kai harin zira ƙwallo, sun yi ta haɗa damarmaki daban-daban. Alhajin Allah Mikel Arteta har an kai ga matakin da sai da canja 'yan wasansa na gaba gabaki ɗaya tun daga kan lamba 10. Ya cire Martin Odegaard, ya cire Noni Madueke, ya cire Victor Gyökeres, ya cire Gabriel Martinelli gabaki ɗayansu. A ƙoƙarinsa na ganin ya farfaɗo da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a cikin wannan wasa ƙwarai da gaske. Tabbas haƙarsa ta cimma ruwa, saboda a ƙarshen ƙungiyar ta Arsenal ta farfaɗo, ta yi ta ƙoƙarin samun damarmaki, kuma ta ɗan riƙe wasan na taƙaitaccen lokaci kafin a tashi wasan. Amma ba ta samu damarmaki masu nagarta kamar yadda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid suka samu waɗannan damarmakin ba. Antoine Griezmann ya bugi turke, Antoine Griezmann ya buga ƙwallo, ɗan wasa Gabriel wato Magalhaes na ƙungiyar ta Arsenal ya tare wannan ƙwallo. Ademola Lookman kan ma ban san wani irin damarmaki ke buƙata ba kafin ya zira ƙwallo. Ademola Lookman namu na Super Eagles ta Najeriya, wanda kullum shine yake ceton mu. Na yi tunanin watakila raunin da aka yi bayanin yana ɗauke da shi shine abin da ya hana shi taka rawa cikin wannan kara. Amma sau biyu Lookman yana fita, ƙwallon da zai juya kafansa ya buga sai ya je shot, sai ba mai tsaron raga David Raya a hannunsa. Akwai ƙwallon da ya shigo ɗin nan ya ɗan ƙoƙarin take ƙwallon, ya fi wannan ƙwallon ci. Ko ni sai na sha wannan bolin, gaya ma gaskiya. Ka san ni masanin raga ne, duk wanda ya sani ya san ba ruwana. Ɗauko ta kawai za a idan na buga. Amma ɗan wasa wato Ademola Lookman na ƙungiyar ta Atletico Madrid, ina, haƙarsa bata cimma ruwa ba. Yasa nake maka Atletico sun fi Arsenal samun damarmaki masu nagarta a cikin wannan wasa, la'akari da yadda suka haɗa damarmakin. Kuma kamar yadda na yi bayani a faifan bidiyon da ya gabata, abin da na yi tsammani kenan a cikin wasan. Atletico ya kamata su fito.
Atletico ya kamata su jajirce tunda su ne a gida. Arsenal za ta yi ƙoƙarin tare wasan ne, ta tare ta tare nan da can, ta lallaba ta tsira da wani abu mai kyau a cikin wannan kara. Wani mana ce maka ba za a zira ƙwallo da yawa cikin wasan ba, kuma kaga ba a zira ba. Arsenal da Atletico kenan, ba ruwansu, haramball kawai ake buga na ga maka. Suka ce Usama bin Laden ne da shi da Saddam Hussein suka tunkari junansu a cikin wannan wasa ko shakka babu. Kai, an dai shiriri ta kan ina ga maka.
To, wasan dai an sa kuzari a cikinsa, kaga kurakurai gabas da yamma, kudu da arewa, aka yi ta aikata laifuka nan da can gabaki ɗaya.
Wasan ne wanda magoya bayan Atletico ban san a ina suka samu irin kaman abin toilet paper nan ne ba suka ɗauko suka dinga baza shi a cikin filin wasa, tsabaragen mutanen banza ne su. Nake to ku ba ku yanke ciyawa ba, ku kun ba da ruwa wa ciyawa da yawa, kuma bayan nan kun zo kuna saka abin banɗaki a cikin filin wasan ku. To me kuke nufi kenan? Arsenal sun sha wuya wannan wasan ba. Arsenal sun sha wuya ina ga maka ƙwarai da gaske a cikin wannan kara. Tabbas ko shakka babu wasa ne wanda kaga ƙarshe ma bugun da kai sai mai tsaron gida ne ya raba ɓangarorin guda biyu ko shakka babu.
Kuma ƙwallon da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid ta samu bugun da kai sai mai tsaron gidanta,
wannan kan babu dogon jawabi, bugun da kai sai mai tsaron gida ne. In ban da ɗan wasa Benjamin White ba, ta ya za a yi ka tsaya a cikin akwatin yadda 18 ka buɗe hannunka haka kawai a kyauta? Fi sabilillahi, ka buɗe kawai wannan kyauta ka bayar, ka sake hannu kawai. Ƙwallo bata bugi ko ina a jikinka ba, kawai ka sake hannu ƙwallo ta tafi kai tsaye ta bugi hannunka. Kai ma ka san dole sai an ba da bugun da kai sai mai tsaron gida wannan wurin. Alƙalin wasa bai kuskure ba, ya ba da bugun da kai sai mai tsaron gida ƙwarai da gaske.
Kuma bugun da kai sai mai tsaron gida da Ebere Eze ake ta bayani. Magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Arsenal suke ta bayani, dan Yusuf ya kira ni. Shugaban magoya ko in ce sarkin yaƙin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Shi da kansa ya kira ni a daidai wannan gabar, ya yi ƙorafi dangane da cewar an cuci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal
wannan bugun da kai sai mai tsaron gida. Tun a lokacin nace masa ba bugun da kai sai mai tsaron gida ba ne. Tun a nan na gaya masa. Nace masa amma idan dare tai kar ka damu, zan sake kallon abin sosai, zan tantance bayanin kafin kuma in ba da bayani ƙwarai da gaske a cikin faifan bidiyo. Na tsaya tsayin daka kan kalamai na Yusuf. Ba bugun da kai sai mai tsaron gida ba ne wannan. Alƙalin wasa ya yanke hukuncin da ya dace a daidai wannan gabar ko shakka babu. Wannan takun dai, wannan takun dai, wannan ɗan irin gaban takalminsa ɗan kaɗan ɗin nan ya taka.
Kuma a wannan wurin na'urar VR ta yi aikin da maganar gaskiya. Ƙwarai ku da gaske ta yi aikinta. Dan alƙalin wasa yana iya cewar tabbas abu ya faru, ya gani, ya ba da bugun da kai sai mai tsaron gida. Amma na'urar VR ta kira shi ta ce masa muna da abin da baka gani ba. Wannan ba bugun da kai sai mai tsaron gida ba ne. Takun da aka yi Ebere Eze bai kai a ce ya faɗa wannan wurin har a ba da bugun da kai sai mai tsaron gida ba. Sosai ma kuwa takun bai isa ba. Yasa suka kira shi suka nuna masa, ya yanke hukuncin cewar wannan ba bugun da kai sai mai tsaron gida ba ne, kuma dama haka abin ya kasance. Kai,
Wasa ne wanda aka buga, kaji wannan muhawara muke tafka kan bugun da kai sai mai tsaron gida. Wasan karawar bayan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG kuma maganar zara ƙwallo ko muke a raga. Kai, Arsenal suna wahalar da mu na ga maka. Maganar Haaland ya duk da iskanci ne ma aka yi. Ya ce kallon Arsenal sai sa ka ɗauka ƙwallo ma ba da shi. Allah ya sauƙi. Wallahi da ga maka wancan wasan fa an yi ba ta kashi tare da yin kare jini biri jini. An yi ƙwallo, amma wannan sai musu tun da na fara bayani bugun da kai sai mai tsaron gida, bugun da kai sai mai tsaron gida kawai. Ka warware wannan, ka ƙara ka warware wani, ka ƙaro gaba ka ba. Allah da dabi. Allah ku dage wasa na biyu ai ƙwallo dan Allah, dan ina roƙon ku dan Allah ku sake jiki ai ƙwallo. To Allah da dabi a sake jiki. Kuma ka san me? A farkon wannan kakan wasan fa Arsenal ɗin da kake gani su suka doke ba Atletico Madrid ɗin da ci 4-0 a filin wasa na Emirates. Sosai ba kuwa. Yanzu da kakar ta nisa sun koma suna buga ƙwallo da tsoro. Gabaki ɗaya ƙwallon ya gudu daga masu sa tsoro ya yi yawa a ransu, kawai kame kame ne ake buga, babu dare babu rana a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a daidai wannan gabar. Haɓa ka kalli damarmakin Atletico da suka fi ƙwallo suka samu. In dai ɓangaren tsaron bayan Arsenal yana da kyau ne, kuma suna da mai tsaron raga wanda dama akan abin da ya kamata a ci sun tsaya yanzu kenan a wannan kakar wasan daga yanzu a kammala kakar wasan gabaki ɗaya. Ƙwarai kuwa za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance. Mikel Arteta mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ya yi bayani dangane da maganar bugun da kasi mai tsaron gida da aka ba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid, inda ya bayyana cewa tabbas yana cikin takaici kuma bai ji daɗin wannan al'amari yadda ya kasance ba a kuma bugun da kasi mai tsaron gida da aka hana Arsenal ne. Eh, na tuno bugun da kasi mai tsaron gida da aka hana Arsenal. Mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal Mikel Arteta ya bayyana cewa yana cikin takaici kuma bai ji daɗin yadda al'amarin ya kasance ba ko na minti guda. Arteta ya bayyana cewa wannan ya saɓa wa doka da tsarin ƙwallon ƙafa kamar yadda mai horaswan ya bayyana. Mai horaswa Mikel Arteta ya bayyana cewa bai ji daɗi ba
Kuma yana cikin takaici dangane da wannan al'amari, inda yake tabbas a wannan wurin ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid Hancko ya taka Eberechi Eze sosai ma kuwa. Yace akwai taku a wannan wurin a cewar Mikel Arteta, ya ce amma tabbas haka bayanin ya zo ko shakka babu. Yace haba Arteta, ina menene dokan take? Doka cewa ta in an taka ka kuma ya gamsu cewar abu kaza ya faru a wuri kaza, ya ba da bugun da kai sai mai tsaron gida. To wannan ai ba gamsasshe ba ne. Yace bayan ya yi magana da 'yan wasan, bayan ya sake kallon faifan bidiyon, ya gane cewar ba a kyauta wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ba. Yace baba na ku yi ƙwallo, ko da yake da Martinelli ba za ku yi shan ƙwallo ba, da Martin Odegaard wanda shi da mai sunan shi Madueke ba za ku taɓa cin ƙwallo ba, ba za ku ci ba. Da Gyökeres taɓi, Allah ya sauke. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ɗin mai horas da ita ya ci gaba da bayani inda ya bayyana cewar tabbas bugun da kai sai mai tsaron gida da aka ba Atletico Madrid ya cancanta a ba da shi a cewar mai horaswa, amma ya bayyana cewar bugun wato da kai sai mai tsaron gida da aka hana na Eberechi Eze ita ce ta sauya wannan wasa gabaki ɗaya a cewar mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Arsenal Mikel Arteta. Arteta ya bayyana gamsuwarsa dangane da rawar da jerin 'yan wasansa suka taka a wannan kara, inda ya bayyana cewar tabbas sun yi abubuwa da dama masu kyau domin sanya kansu a mataki mai kyau don shirya tunkarar wasa na biyu tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyi guda biyu a cewar Mikel Arteta. Artetan ya bayyana cewar a daidai wannan lokaci za su kula da 'yan wasansu ta hanyar da ya dace, za su ba su abinci su ci, za su sa su yi bacci da yawa domin ganin cewar sun samu kansu a matakin samun nasara a wasa na biyu da waɗannan ƙungiyoyi za su buga a mako mai zuwa a filin wasa na wato ƙungiyar ta Arsenal, filin wasa na Emirates. Arteta bayaninsa kenan dangane da wannan wasa, amma kamar da na gaya maka dama, idan har ka bar gidanka ka fita wajen gida a gasar cin kofin zakaru a irin wannan lokacin, damuwarka shine ka sa kanka a mataki mai kyau, kuma Arsenal tana wannan matakin halin yanzu. Kana iya cewa wasan ma yana hannunta kuma baka kuskure ba. Mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a daidai wannan lokaci, inda muna da bayanai a nan da kuma Barcelona har ma da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United kafin mu karkare mu kammala a daidai wannan lokaci. Raunin ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid Eder Militao an bayyana cewar ya tilasta wa ƙungiyar ta Real Madrid ta sauya lissafin daga baki ɗaya a kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa, saboda tana ganin tiyatan da ake ta yi masa, tiyatan da ake ta yi masa yanzu, tabbas wannan tiyata zai sa raunin nasa ya dinga wato dawowa daga lokaci zuwa lokaci. Ko ba wai wannan raunin ba, a sauran jikinsa ma gabaki ɗaya za a samu matsala da shi saboda yanayin yadda yake ta tafiya ɗakin jinya yana dawowa, yana daɗewa kuma kafin ya dawo. Sosai ma kuwa wannan tiyatar da ake ta masa shi yasa Real Madrid take ganin yanzu fa ba zai ƙara daɗewa yana ƙwallo ba ne ma gabaki ɗaya. To sun sauya lissafi, an bayyana cewar yanzu duk tsiya duk bala'i Real Madrid a shirye take ta ajiye ɗan wasa Antonio Rudiger a cikin togarta ta sabunta kontraginsa. Za su hana ɗan wasa wato Raul Asensio barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid kamar yadda bayanai suka tabbatar. Bayan nan za su cefano ɗan wasa ɗaya ko biyu na ɓangaren tsaron baya ta tsakiya a cikin wannan tawaga na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Za a sahale wa ɗaya daga cikin 'yan wasan ƙungiyar ta Real Madrid da ke ƙaramar tawaga na La Fabrica ya shiga tawagar farko na ƙungiyar ta Real Madrid. Bayan nan kuma tabbas bayanan sun tabbatar da cewar ƙungiyar ta Real Madrid za ta yunkura ta cefano ɗaya da ko in ce ta dawo da ɗaya daga cikin 'yan ƙwallonta da ta sayar da su, wanda take da damar dawo da su a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa mai zuwa. Nace to kuma dai kun zama 'yan maleji yanzu, tsakanin da Allah wannan ba shirin maleji ba ne. Ni ban ji ana maganar ma za su yi ɗan wasan tsakiya ba, ka ji wani bayani wai meye meye. Wani lokaci shi yasa bana son yin bayani dangane da kasuwar 'yan wasan nan ba. Ka san me yasa? Saboda duk bayanin haka zai dinga zuwa kana ganin sa kamar wani wasa. Wani ma zai zo ka gan shi ne kawai a matsayin dai dan a kawo labari ne kawai ake kawo shi wallahi. Yasa ban cika mai da hankali kan kasuwar 'yan wasa ba sai lokacin da yayi. Dan bayanan ma ba sa daɗi sai a lokacin kasuwar musanyar 'yan wasan na ga maka. Amma bari mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance. Kazalika babban wurin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta fi mai da hankali akai a halin yanzu shine zancen da ya shafi maganar mai horaswa Jose Mourinho, mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Benfica. Ka sani mun yi bayani cewar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid shugabanta shine yake son mai horaswa Jose Mourinho ya dawo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ya zo ya horas da wannan ƙungiya kamar yadda rahotanni suka bayyana. To Jose Mourinho an masa tambaya dangane da shin ya batun dawowa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Jose ce yanzu buƙatar da yake so, abin da yake so ya cimma shine ya dawo da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Benfica gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai a wasanni da suke ci gaba da murza a gasar cin kofin League na ƙasar Portugal. Yace shi kaɗai ne abin da yake cikin zuciyarsa a halin yanzu. Yace ka ji oga, Oga ya gama magana wallahi, ya yi daidai, ai dama ka san halinsa shi ka. Babu abin da ya dame shi, yanzu zai gaya maka ga abin da yake damunsa kawai a wuce wajen ba tare da ɓata lokaci ba. To yanzu ƙungiyar ta Real Madrid an bayyana cewa duk da hankalin ta karkata 100% kan mai horaswa Jose Mourinho, akwai zance da yake fitowa na bayan fage na cewar sun tuntuɓi mai horaswa Jurgen Klopp shi ma, kuma shi ne ma a gaban Jose Mourinho yanzu haka a cikin lissafin. Suna tunani ne kada mai horaswa Jurgen Klopp ya ce ba zai karɓi aikin ba, ya zama da cewar ba su da wani abu a hannunsu. To idan ya kuma karɓa, ya ce to nan ne za ku samu matsala da boka shi kuma. Eh, nan ne za ku samu matsala da boka, amma ba mu san abin da ke tsakaninku da shi ba a daidai wannan gabar. An bayyana cewar Alvaro Arbeloa mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Real Madrid yanzu haka shi ma yana iya kasancewa ɗaya daga cikin masu horaswa, ko in ce ɗaya daga cikin mataimaka Jose Mourinho idan har ya dangana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Ya ce taimakon da za ku yi Arbeloa kenan, a nan ne zai koyi aiki. Wallahi ya zo ya kalli ya aiki tare da Jose Mourinho, wataƙila wani ma idan ya zo Jose Mourinho ya tafi su ɗan yi aiki tare, ya zama da cewa ya ɗan samu kamar shekara 5 haka. Ana tafiya ana dawowa da shi, yana ganin yadda abubuwan suke tafiya, yana jin bayanan kuma yana ci gaba da karatunsa shi ma domin ganin cewa ya inganta takardunsa na aikin horaswa. Nan ne zai shirya horas da tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Amma yanzu bai shirya ba gaskiya ko na minti guda. Real Madrid ɗin an bayyana cewa a halin yanzu ta riƙe wuta, suna tattaunawa sosai tare da tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ɗin a daidai wannan lokaci, ɗan wasa Toni Kroos. Florentino Perez an bayyana cewa shi ne mutumin da ya riƙe wuta, ya dage lallai lallai sai an dawo da Toni Kroos ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, kuma ba wai ya buga ƙwallo ba, a'a, ya zo ne ya tallafa ƙungiyar a sake gina ta. Ilimin Toni Kroos zai muku amfani sosai ma kuwa. Dan Toni Kroos ka sani yana da ilimi, ka san akwai wanda idan ka gansu kawai ka san ba wai ƙwallon suke buga kara zube ba, a'a, ƙwallo suka iya, ƙwallo suke bacci suna tashi suna ganin ta suna lissafa ta. Su ilimin da Allah ya ba su kenan kawai na buga ƙwallo. To Toni Kroos yana ɗaya daga cikin waɗannan mutanen. Su ne ƴan ƙwallon da ilimi suke da shi zunzurutu, ba gudu suke da shi ba, ba sauri suke da shi ba, ba zafin nama suke da shi ba, a'a, su ilimin ne kawai. Za a ga mutum sulo kamar tanka, amma in ya riƙe ƙwallo malam, in ya cire wani lissafi sai ka ɗauka ai wannan ba shi ba ne, shi ɗin ne. Billahi lazi shi ne. To dawowar Toni, kun ka lura ma duk mutanen da suke ƙoƙari a harkar ƙwallon duk ƴan wasan tsakiya ne, musamman masu horaswa. Duk ƴan wasan tsakiya ne. Har da Manyu ma, Carrick ma shi ma dan wasan Arbeloa ne lamba biyu. To sai kuma Arbeloa aiki fi sabilillahi, Arbeloa lamba biyu ne, amma Carrick kaga Manyu sai su bashi ba, ɗan wasan tsakiya ne ai. To su Pep Guardiola duk san ma ƙarshe yasa ake tunanin su Ilkay Gundogan, su Rodri su ma suna iya zama fitattun masu horaswa a shekarun. Kaga Fabregas ma yanzu, Fabregas ma yana cinye Arteta ma ɗan wasan tsakiya ne ai, duk da ya gagara cin kofi har yanzu, shi babu cin kofi a jininsa ne. Matsalan kenan, ya ce ƴan kofi haram ne su. Sosai ma kuwa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid an bayyana cewar akwai mutane yanzu haka a cikin sansanin ƙungiyar wanda suke ganin cewar sun yi imanin cewar Vinicius Junior da shi da Kylian Mbappe ba za su iya taka wasa a lokaci guda ko ƙungiya guda ba, don haka dole ɗaya daga cikinsu ya tafi. Amma Florentino Perez ya ce ƙarya ne, shi ya yi imanin cewar zai sake gina tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da su duka su biyu, kuma za su iya buga wasa a tawagar ƙungiyar gabaki ɗaya. Na ce wallahi Perez wannan kasuwar ransa ya ɓaci komai shine ba. Na ga maka ba za ka taɓa jin an yi wani zance ba a kira sunan Florentino Perez ba. Yana so ya gwada muku cewa har yanzu da sauransa ne. To bari mu gani, Allah ya sa kar ya ji a garin gwada shi da sauransa ya ji kuma ya ta shirme. Ni shine tsorona saboda ya tsufa. Wallahi ya tsufa. Da da ne ba zai tsaya na buga hankalinsa wai ya ci a'a ai ba zai bari aikin ya tare haka ma yawa ba. Cikin sauƙi zai dinga yanke wuyan wasu kawai kafin ma je ko ina sai dai ka ji kawai ana ka zama marigayi a Madrid, ai an sallame ka. Wallahi na ga maka. Eduardo Camavinga shi ma ɗan wasan da yanzu haka magoya bayan Real Madrid suka fi son sa akan kowa, kun fi son sa mana. Kun fi son sa akan kowa ko ba maganar gaskiya. To shi ma yake zama da dabdab fa. Rahotanni daga majiya mai tushe sun bayyana cewar ya tsaya tsayin daka. Ya ce zai yi yaƙin neman gurbin sa a tsakiyar filin Madrid. Ba inda za shi zai yaƙi, zai dage duk tsiya ya samu wurinsa shi ma ya ci gaba da kare kambun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a duniyar ƙwallon ƙafa. Ƙwarai ku da gaske nace to shikenan. Wani sabon mai horaswa ya zo shi ne ma zai bashi ƙwarin gwiwan da zai tallafa masa ya ci gaba da zama a Real Madrid, amma Camavinga ai tun kakan da ta gabata wancan ya zama shirme ai. A lokacin da Madrid suka fara kame-kamen su na farko ba tare da Babu mai fufura, lokacin ba Allah kame-kamen su kawai yake dan bala'in nan. Inda ka san tawagar Madrid din a wannan lokacin haka yake. Yanzu ma babu wani sauyi. Hato in kana son ci gaba ai dama ba za ka Madrid ba, ka bari sai ka shirya sai ka je Madrid. In ka je Madrid a shirye ne za a yamutsa da kai duk tsiya. Babu yanda aka iya sai dai ai haƙuri da kai a ci gaba da saka ka.
Ƙwarai ku da gaske. Yanzu mu dangana birnin Barcelona, dan nan ma akwai bayanai da muke ɗauke da su ƙwarai da gaske, wasan ma a kasuwar musanyen ɗan wasa ne tare da zance na maganar raunukar 'yan wasa ko shakka babu a daidai wannan lokaci. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona yanzu rahotanni sun ƙara nanata cewar ta riga ta tuntuɓi shalkwatar hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Sifaniya gabaki ɗaya don su tattauna yadda suke so a ɗaga kofi bayan wasan hamayya na El Clasico. Bayanan sun tabbatar da cewar Barcelona tana son ɗaga wannan kofin duk tsiya bayan wannan wasan. In ma ta lashe gasar La Liga a ƙarshen wannan makon, ba za ta ɗaga kofin ba sai bayan wasan hamayya na El Clasico. In ma ba ta lashe ba, to tabbas idan suka doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid sun tsaya tsayin daka, suna son girgiza wannan kofi a wannan yammaci kamar yadda rahotanni suka bayyana. To fa Barcelona sun zo da tsiya a wannan karan, wallahi sun dage. Na ga rahotannin suna ta safa da marwa, rahotannin suna ta safa da marwa nan da can dangane da wannan ba'asi na maganar girgiza kofi idan har aka murza wasan hamayyar El Clasico ya zama na cewar sun zama zakaru. Wallahi Madrid ku dage, ku zuciya, Allah kar ku yadda. In suka ɗaga kofi akan wallahi ƙarshen cin mutunci kenan. Ka san me ake kira hands down? Sun gama da ku gaba ɗaya, to abin da za su muku kenan. Kada ku duk bala'i. Ko jinkiri ne su jinkirta maganar girgiza kofin nan sai bayan wannan wasan shine rufin asirin ku. Amma fa da kamar wuya. Duk da wasan hamayya ne tabbas haka bayani yake, amma tarihin Barcelona a filin wasa na Camp Nou tarihi ne mai haɗari ƙwarai da gaske a wannan kakan wasan. Ba ma Camp Nou ba kawai, tarihin ta a gida, tunda ai ba a filin wasa na Camp Nou suka fara taka wasanni ba ƙwarai da gaske a farkon wannan kakar wasan idan baka manta ba. A gida a wannan kakar Barcelona ta murza wasanni 17, duka ta yi nasara. Duka ta yi nasara a wasa 17 nan gaba ɗaya. Ta yi nasara a wasannin ta guda 17. Sun zira ƙwallo 52, an zira musu ƙwallo tara kacal kamar yadda alƙalumar ƙididdiga suka tabbatar. Na ce a garin yaya mutanen nan suka yi wannan bala'in ba an ba tsakani da Allah. Wannan ba ƙaramin bala'i ba ne ba. Ba kaga kai tsaye a gida fa ka lashe wasannin ka duka. To ai sauran mai sauƙi ne tunda wajen gida zaka. Duk da dama shine mai wahala amma ƙarishi ne. Shi yasa rashin nasarar da suka yi duka wannan kakar wasan guda huɗu ne kawai a gasar cin kofin La Liga. Kuma tun daga wasan gamayyar El Clasico zuwa yanzu na farko da aka buga, rashin nasara biyu kacal Barcelona suke da shi a gasar cin kofin La Liga, a nan suka lashe gasar gabaki ɗaya. Kuma wallahi maganin gaskiya ko in kana so ka auna ci gaban da ka samu, da gasar cin kofin League na cikin gida ake amfani. In dai har kana so ka auna ci gaban da ka samu, saboda shi ne za a yi ta bugawa, za a yi ta bugawa, za a yi ta bugawa. Gasar cin kofin zakaru gasa ne wanda ma wanda bai cancanci lashe gasa ba yana iya lashe ta, saboda hidima ce ta sa'a. Ƙwarai kuwa hidima ce ta sa'a, amma a wannan gasa na cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya tabbas in dai har ƙungiya tana buga ƙwallo ta hanyar da ya dace za ka gani a ƙwaryan tuwonta. Kuma gashi alƙalmar ƙididdiga a ƙwaryan tuwon Barcelona sun tabbatar mana da nagarta da kuma irin iyawa da suka nuna a wannan kakar, musamman a filin wasan su na Camp Nou da ma gida gabaki ɗaya a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, duk da raunukan da suka ta samu. To a ɓangaren raunukan ma yanzu ga Rufa'i ya dawo ya shiga atisaye kai tsaye a daidai wannan gabar. Marc Bernal ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ta Barcelona shi ma ya dawo. Duk a shirye-shiryen su na tunkarar Osasuna a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya a ƙarshen wannan makon. Ga Andreas Christensen wanda ba zan iya tuna lokaci na ƙarshe da ya buga ƙwallo ba. Shi ma bayanai sun tabbatar da cewa ya da sansanin atisayen ƙungiyar, mun ga hotunan su, mun ga faifan bidiyon su ƙwarai da gaske ana atisaye tare da su a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Allah sarki Rufa'i. Hai, Rufa'i ya rasa lokaci mai muhimmanci. Wallahi na ga maka wasanni guda uku da Atletico Madrid ɗin nan da bai buga ba, ba ƙaramin rashi ba ne wa Barcelona. Ƙwarai kuwa sun ci biyu amma kuma sun fita a gasar cin kofin zakaru, sun kuma gyara zamansu a gasar cin kofin La Liga. Sun ci biyu, dama Atletico zaɓa za su yi, su wanda ya fi musu suka ɗauka. Saboda a lokacin su sun riga sun lissafa gasar La Liga ba sa buƙatar ta. Damuwarsu a wannan lokacin gasar zakaru ne kawai, kuma sun samu biyar buƙata tun daga har yanzu suna gasar, duk da Copa del Rey sun je wasan ƙarshe an kuma murƙushe wuyansu gabaki ɗaya. To gaba ɗaya yanzu sai dai ya karkare kakarsa kawai a kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ya tallafa wa Barcelona da lashe gasar cin kofin La Liga. In har ta kammala shi kenan, sai kuma ya fara tunanin yaya gasar cin kofin duniya na shekara ta 2026 zai kasance. Amma Barcelona tabbas ta yi rashi gagarumin rashin ɗan wasa Raphinha a daidai wannan lokaci. Za mu jira mu gani, za mu jira yanzu ka riga zo ƙarshe, sai dai a yi maganar kammala kaka kawai a daidai wannan gabar. To shikenan, Yanzu mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, la'akari da cewar akwai wasu kalamai na Paul Scholes, tsohon ɗan wasan gaba na ƙungiyar, tsohon ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ta Manchester United a daidai wannan lokaci. Yanzu haka bayanai sun tabbatar da cewar a wannan lokacin ne ake sa ran cewar Man U za ta ƙara wuta a lissafinta na tattaunawa da mutane da take tunanin sun dace da aikin horas da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Yace ku ne iyayen jinkiri ɗan bala'in nan sun jinkirta, yanzu jinkirin ya ƙare kenan. Allah ya biya iyayen nawa. Eh, sosai ma kuwa, yanzu jinkirin ya ƙare kenan. To gashi shi dai ya riƙe tunda ba zai zauna ya jira ku ba. Yana gab da sabunta contractinsa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG. To ni ne ya riƙe, na sha giya ne yanzu in bar su wannan Kvaratskhelia da na kawo, in bar su wannan Desire Doue da suke, su Vitinha a tsaki, su Joao Neves Alhaji, in bar su su Nuno Mendes nan da sa Hakimi, ko sai in je Man U fara kallon Dalo. Wallahi zuciyanka buga zai ba abin da zai kai ni wata Man U ɗin gama gaskiya. Billahi babu abin da ya Man U a ya zaman sa PSG kawai. Wallahi tallahi zaman sa PSG kawai. Ko da ke lokacin da ya je PSG ma, lokacin da suna da su Kylian Mbappe yana nan a cikin sansanin ƙungiyar, amma ɓangaren tsaron bayan sa ma sai a hankali. Shi ya zo cefano William Pacho. Nuno Mendes ma dai yana nan ne kawai, nagartarsa bata fito ƙarara a fili haka ba. Achraf Hakimi kuma dama mun sani baya ne, amma shi ma nagartar bata yi tasirin da har ya kai ga matakin ya lashe gwarzon ɗan wasan nahiyar Afirka ba ma gabaki ɗaya. Sosai ma kuwa. Ba ga duk ta faru ɗan bala'in nan sun zama mayu a Man U bayan Bruno waye ne? Bayan Bruno ba kuwa kai zaman kayan da kake. Paul Scholes ya sanya alamomin tambaya ne dangane da shin idan har Manchester United ta ɗauki aiki ta ba Michael Carrick a halin yanzu, ya ne abin zai kasance? Dan yayi lissafin za su dangana gasar cin kofin zakaru kaka mai zuwa. Bayan nan ya ka bayanin cewar tabbas ƙungiyar ta Manchester United kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa kasuwa ne mai matuƙar muhimmanci a gare ta, la'akari da cewar tabbas za ta yi cefane masu muhimmanci a tsakiyar fili kamar yadda Paul Scholes ɗin ya bayyana. To shi tsoronsa kenan kawai. Yace in dai har aka ba Carrick wannan aikin, to an ɗauki hanyar da bata dace ba, la'akari da irin waɗannan ababe da suke bakin layi yanzu haka a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ɗin, a cewar Michael Carrick. A cewar Paul Scholes kai afuwa. A cewar Scholes. To wannan dai ba kalamai na ba ne. Aƙalla dai ba za a kira ni da safe a ce min ba haka ba. Yawwa. Ba wanda zai kira ni daga Katsina ya ce min ba na yaba wani, ba kalamai na ba ne. Kuma idan ka lura, wallahi na minti guda Roy Keane bai yaba Carrick ba. Na minti ɗaya Paul Scholes bai ce komai a kansa ba. Na minti ɗaya in ga maka Gary Neville bai yaba masa ba. A to na ga wani ma yake wai yanzu yana lissafin sai yace Roy Keane, Gary Neville, Nazir Jarmajo. Nace oho dai. Mu za mu ga muku gaskiya ne, ba abin da ya dame mu. Wallahi ba ni dai ku ce muna zagi kaza da kaza, wa mutu wa da me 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 dai ya gama. Wallahi tallahi na ga maka ai ya gama. Wasu sun ce wai dama dan Man U ne ni saboda Amorim, Amorim kuma ya tafi, yanzu na tafi. Nace to in zauna muku me, dama tallafi ne muka kawo, sai mu ƙara gaba. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ɗin yanzu an bayyana cewar ƙungiya ce wacce fa tabbas za ta yi ƙoƙarin ajiye kaftin ɗinta Bruno Fernandes ta hanyar jaddada masa aniyar da take da shi a kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa. Dan an ce yana buƙatar ta tabbatar masa da aniyarta. Menene burin da suke son cimma? Shin ina ne akalar ƙungiyar ya sauya yanzu haka? Shine babban damuwar Bruno Fernandes. Ce to shikenan. Mataki na farko dai a yi ƙoƙarin inganta tsakiyar fili ne, kuma na ga kamar suna ƙoƙarin komawa domin ganin cewa sun cefano Sandro Tonali. Ƙwarai kuwa, nace da ya fi muku wallahi, da ya fi muku. Ana ta maganar Carlos Baleba, kuma in ka lura kaga Adam Wharton sun ce ba zai iya buga wasa tare da Kobbie Mainoo ba. Ƙwarai kuwa, sun ce saboda duk ƙwallon da suke buga iri ɗaya ne. Elliot Anderson kuma Man City za shi. Sai wa ya rage? Sandro Tonali. Sandro Tonali Man U je sai shi kawai a wuce wajen, shikenan. Ka kowa ya samu abin da yake buƙata cikin kwanciyar hankali. Za mu jira mu gani, akwai sauran lokaci tabbas kafin kasuwar musanyar 'yan wasan, dan ana zance aƙalla wata guda ne kafin wannan lokacin ya zo. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta tabbatar da cewar ɗan wasan ta na gaba Mohamed Salah kakarsa bata kammala ba, kuma zai murza leda a wannan kakar wasan kamar yadda bayanai suka tabbatar a cikin sansanin ƙungiyar ta Liverpool a daidai wannan gabar. Ya ce akwai sauran Muhammadu kenan. Ka san shi matsalarsa kenan, lafiya ya masa yawa ɗan bala'i. Salah, ai Salah ko kowa zai ji rauni ya wata guda, Salah in ya tafi sati ɗaya zai yi. Tsabaragen lafiyan da yake da shi. Na gane shi ma baya ciye-ciye da shaye-shayen banza ne. Ka san ɗan ƙwallo fa in har baya ciye-ciye da shaye-shayen banza, ya zama na cewar babu wani siga a jikinsa, Babu giya a jikinsa, babu wasu mayuka a jikinsa da bai kamata su shiga ba, babu jan nama a jikin. Wallahi yanzu zai warke. A ce wai ruwa kawai kake sha sai ka ci ganye kamar Cristiano, ka zama rago. Ka san Ronaldo rago ne dama shi, baya cin abinci. Kawai ya ci kaza ne sai ya ci ganye, shikenan, haka ne shine aikinsa, sai ya ci, sai ya je ya sha lemo. Eh, lemo kan yana sha kamar ba gobe. To in ka ga ya ci wani abu, ya ci kaza, ya ci kifi, sai ganye, shine kawai aikinsa kullum. Baya cin jan nama ko da wasa. Allah ko shi yasa kullum da lafiyarsa ɗan iska, shekararsa kusan 60 amma yana nan ƙarau. Kai, kar ka biye Buhari Lawan. A daidai wannan lokaci na kawo ƙarshen wannan faifan bidiyo, kada ka manta za ka yi subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya a koda yaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai anjima.